Inusa Yellow yau ya shaƙi iskar 'yanci, wato matashin nan da ya auri wata wato wadda ba musulma ba, wadda a lokacin da ya aure ta wato kuma sai iyayenta suka gani, inda tuni ba su yi wata wata ba suka maka shi gaban hukuma, wanda daga bisani kuma aka kai shi kotu. Tun daga nan aka ɗaure sa, inda aka mai da shi, aka fitar da shi daga garin Kano, aka mai da shi can kudanci gidan yari, wanda kuma daga bisani aka dawo da shi ya dawo wato gidan Kano. To daga nan kuma, tun daga nan a lokacin mulkin Ganduje aka dawo da wato Inusa Yellow, wanda kuma hakan ke nufin cewa a gwamnatin wato Abdullahi Umar Ganduje ba a fito da wannan bawan Allah ba duk ba tun bayan dawo da shi da aka yi a jihar Kano, wato aka dawo da shi a wato gidan gyara halinka na jihar Kano. To amma sai dai a mulkin wato Abba Yusuf, wato Inusa Yellow ya shaƙi iskar 'yanci, inda yanzu haka aka sake shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Inusa Yellow dai yana ɗaya daga cikin mutanen da ake kallo cewa sun daɗe a gidan maza, inda ake ganin cewa laifin da suka yi bai taka kara ya karya ba a yadda wasu suke kallo. Domin kuwa abin da ake kallo shine ita yarinyar da ya aura da yardarta ya aure ta. To amma sai dai matakai da aka bi aka ce to bata kai munzalin da za ta iya yanke ma kanta hukunci ba, wanda hakan ne yasa aka yi ta shari'a, inda aka je aka aje Inusa Yellow wato a gidan gyaran halinka. Tabbas wannan ƙalubale ne wanda Inusa Yellow ya shiga, wanda tun bayan shekaru aru-aru Inusa Yellow yana zaune a gidan yari. To amma sai dai a wannan karan ya shaƙi iskar 'yanci, wanda tuni aka dinga neman waɗanda za su samu su shiga su fita su yi belin wato Inusa Yellow. To amma sai dai gashi a wannan karan Allah ya taimake shi, inda tuni aka fitar da shi daga gidan wato gyaran hali. Tabbas wannan ƙalubale ne wanda Inusa Yellow ya shiga, wanda kuma ake ganin cewa sai a gwamnatin wato Abba Kabir Yusuf sannan ya samu iskar 'yanci. Lallai wato ana ganin cewa lallai wato gwamnatin Abba Yusuf ka iya kawo sauye-sauye, musamman ma ga ɓangarorin da ake ganin akwai matsaloli da damuwa. Tuni dai ake kallon cewa wato gwamnatin Abba Yusuf ka iya kawo canje-canje, musamman ma a gwamnatin shi da yake gabatarwa a jihar Kano. Tuni dai ake kallon cewa Abba Yusuf wato akwai matsaloli, Abba Kabir Yusuf ake ganin cewa akwai matsaloli a cikin gwamnatinsa, idan aka yi duba da irin rushe-rushe da yake gabatarwa musamman ma a jihar. Sai dai wasu na ganin cewa tun kafin ya hau mulki ya fito ya yi bayani akan cewa ya sha alwashin cewa sai ya rushe duk wani guri da aka tabbatar da cewa wannan gurin mallakin gwamnati ne. In dai mutum ya san ya sai filin gwamnati, to ya sani ya sai banza. Tun farko dai dama Abba Yusuf ya yi wannan jawabi, inda yake buɗe baki yake shan alwashin cewa da sun samu nasara suka hau mulki, duk wasu kadarori na gwamnati sai sun kwato wa'annan kadarorin. Wannan ne ya ba wato Abba Yusuf damar cewa yana samun dama ya cinye zaɓe, wato ana rantsar da shi kuma ya ɗauki wannan aniya tasa ta ƙudiri. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.